Ƙetare.
To a labaran za a cewar hukumar Karota ta gurfanar da wasu mutum biyu da ake zargi da halaka wani jami'inta. Tarayya ta yana gobe Alhamis a matsayin ranar hutu albarkacin ranar ma'aikata ta bana. Bankuna za su fara cajin ₦6 kan duk wani saƙon karta ƙwaya da suka kan hulɗar su daga gobe Alhamis. Sannan za a fafata zagayen farko na wasan kusa na ƙarshe tsakanin Barcelona da Inter Milan a daren yau. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almuru, da fatan ana kasancewa da Arewa Radio cikin ƙoshin lafiya. Yau dai 2 ga watan Zulqa'ida 446 bayan hijira, daidai yake yadda 30 ga watan Afrilun 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ta muku labaran. Kafin nan, shahararren fim ɗin na masana'antar Kannywood Mai Martaba, wanda Prince Aboki ya bada umarni, ya kasance cikin jerin fina-finai da suka samu kasancewa a jerin gawartattun fina-finai da aka yi su da harsunan gida Najeriya, wanda zai iya lashe kambun gasar nan kenan da ake ta ƙoƙarin samu a wannan shekara. A saboda haka ne ma mutane da dama za su iya kaɗa ƙuri'ar su a wannan dandali kenan domin ganin an kawo wannan kambu zuwa arewacin Najeriya. Za a iya ziyarta da rashin intanet akan www.africamagic.tv/amcbeca domin kaɗa ƙuri'a. Ta ga labaran B. Ta ƙasa ta fitar da wasu matakai da direbobi za su bi domin yin rajista da neman izinin saka baƙin gilashi a motar da suke amfani da ita, matuƙar suna buƙatar yin haka. A cikin sanarwar da ta fitar, ta buƙaci direbobi da su ziyarci shafinta na musamman da aka tanada, inda za su yi rajista ta hanyar shigar da bayanan da suka dace, cikin da lambar shigar ɗan ƙasa ta NIN, sai lambar BVN ko kuma lambar shigar biyan haraji ta TIN. Bayan nan direbobi za su biya kuɗin da aka ware kafin su fara amfani da tsarin. Sannan ko za a ɗauki bayanan yatsa yatsu su kenan a sashen bincike na rundunar 'yan sanda da suka zaɓa domin kammala cika ƙa'idojin. To a nan Kano kuwa, ana zargin wani mutum da aka fi sani da Coach da halaka wani jami'in ɗan sanda mai suna Emmanuel da ke sana'ar yin cajin waya Bada Hot Junction ta hanyar daɓa masa wuƙa. Wani gana wanda ya buƙaci a sake sunansa ya bayyana cewa wanda ake zargin bai gabatar da katin da aka bashi ba domin karɓar wayar da ya ba da caji, wanda hakan ya jawo samun saɓani tsakanin su. Ya ƙara da cewa matar mamacin, wacce ke kula da wurin da ake yin cajin, ta ƙi ba da wayar, wanda hakan ya sa wani yaro da wanda aka aika ke wanda ake zargi ya tura domin karɓar wayar ya mare ta, al'amarin da ya sa marigan ya gaggawar shiga tsakani. Sai daga bisani sayan sar ta rikide zuwa faɗa, inda aka ce wanda ake zargin ya daɓa mamacin wani ƙarfe kenan a kansa, kamar yadda shaidar da ke wajen kenan ya ƙarin haske ga wakilin namu.
Ka kawo caji, sannan kuma ka bar sako ma iyalinka kada ta ɗauka ta bayar sai ya dawo. Yara guda biyu sun zo sun dawo da kaza akan za su karɓi abu, shi kuma baya nan. Matarsa ita ce a gurin, shi kuma ya tafi gida. So akan hayaniyan sai ta ɗau wayanta, sai ta kira mai gidanta. Ta kira mai gidanta, sai mai gidanta ya dawo, sai kuma hatsaniya tashi. A cikin yaran da ka turo, ɗaya ya yi gudu ya tafi ta baya, ya dawo da ƙarfe, ƙarfen nan kuma sai duka a kai mutumin nan. Sai cikin shagonsa zani ya fara ɗorawa a kan fisa, hajijiya ne take ɗaukar sa a ciki. Shine fa washe gari da safe da na fito, sai na ji aka ce bawan Allah nan ya rasu.
To sai dai ko da aka tuntuɓi kakakin da 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce rundunar ta fara gwada bincike kan wannan al'amari. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta gurfa da wasu mutum biyu da ake zargi da halaka wani jami'in ta mai suna Haya Idris Barista ta hanyar daɓa masa wuƙa wadda ta yi ajalinsa lahira. Mataimakin shugaban hukumar, Awalu Lawan Sha'ibu Aramfosu, shine ya bayyana haka hirarsa da wakilin Mabashir Faruk Darumin Iya, inda ya ce yanzu haka hukumar na ƙara zagi damtse wajen ɗaukar matakin shari'a kan duk wanda aka samu da cin zarafin jami'anta lokacin da suke bakin aiki. Ya yi kira ga al'umma da su ba hukumar haɗin kai domin samun nasarar gudanar da ayyukan su yadda ya kamata cikin nasara.
Biyu daga cikin uku wannan mutane da suka wannan abu an gurfanar da su a kotu, za a dawo da su, amma yanzu an tura su gidan kurkuku. Shi ɗaya daga cikin wanda.
Da ake zargin ko soja ne yana bariki, kotun suke yi, to amma su ma sun ba da assurance cewa insha Allah wanda za a yi sitin na ƙarshe za su kawo shi kotu. Muna yin namu yanzu akan yadda za a ci gaba da yi wa jami'an mu training da bitoci domin su ƙara sanin ƙwarewar aiki da kuma kiyaye wasu abubuwa. Kuma mutanen gari su ma suna da rawar da za su taka a wannan yanayi domin ba da gudunmawa, su ba da haɗin kai. Jami'an da suke aiki suna yi ne domin al'umma, to su ma al'umma sai su ba su haɗin kai.
Idan za a iya tunawa, makon jiya ne aka zargi wani direban motar haya da raba wani jami'in Karota wuka lokacin da yake tsaka da aiki, wanda hakan ya yi sanadin rasuwarsa. Unguwar Turan Arewa da ke cikin karamar hukumar Nasarawa nan Kano ta samu kyakkyawan sakamako wajen yawan waɗanda suka halarci gangamin rigakafin cutar shan inna, inda ya sa mafi yawan waɗanda suka je rigakafin a faɗin jihar Kano. Mataimakiyar mai magana da yawun mutanen yankin, Hawa Muhammad Ibrahim, ita ce ta bayyana haka kenan a yau, tana mai cewa sama da kashi 99 cikin 100 na yaran da suka cancanta an yi masu rigakafin a Hotoron Arewa, inda suka karɓi ɗigon rigakafin cutar shan inna cikin makon da aka shafe ana gudanar da wannan gangami. Hauwa ta da cewa wannan ne karan farko da unguwar ta kai irin wannan mataki na samun nasara, inda ta bayyana hakan a matsayin wani babban ci gaba.
Wannan gangami da ake da yana tafiya gaskiya lafiya lau, tunda dai ba wai fatan matsala ake ba. Da kai bai waye ba, wasu idan an zo zaki ga suna rufe gida suna gudu, amma yanzu daga baya kan mutane ya fara wayewa. Wasu masu za su ce miki su ba a ɗiga wa 'ya'yansu ba, suna karɓa, saboda yanzu sababbin gine-gine ake yi. Wasu eriyoyin ma ba za ki taɓa tunanin da mutane ba, amma yanzu da ana wannan zagayen aikin polio za ki ga ana gano ma wasu gidajen ma da ba a san da su ba, wanda ba sa cikin kidayan lissafin da aka yi na gidaje a baya. Da duk wannan zagayen da ake ana yin su ne da masu unguwanni, inda kin ga masu unguwanni su suka san iya eriyoyinsu.
Kwamitin ci gaban mazaɓar yankin kenan ƙarƙashin jagorancin Alhassan Adamu Ilyas ya danganta wannan nasara da ingantaccen tsarin wayar da kan jama'a tun daga tushe, sai samun haɗin kai daga al'ummar yankin. Idan ba manta ba, jihar Kano ta ƙaddamar da gangamin rigakafin cutar shan inna tsawon kwanaki 6 daga ranar 24 zuwa 30 ga watan Afrilun bana, sakamakon ɓullar burbushin cutar shan inna da aka samu. Ta yunkurinta na ganin kowane ƙaramin ma'aikaci ya ci gajiyar tsarin lamunin gidaje, gwamnatin jihar Kano ta shirya wa manyan ma'aikata taron ƙara juna sani kai da tsarin na ba da lamunin gidajen gwamnatin tarayya yake aiki. Da yake ganawa da manema labarai, shugaban ma'aikatan jihar Kano Alhaji Musa Abdullahi ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na da tsare-tsare na taimakawa ƙananan ma'aikata. Ya ƙara da cewa idan aka kammala ba da bitar su kuma za su isar da saƙon ga sauran ma'aikata, musamman yadda tsarin zai kasance, kamar yadda ya ƙarin haske da bakinsa.
Za a dinga yankan wannan kashi 2.5 daga cikin albashi ana tura wannan banki a matsayin kai gudunmuwarka ko kuma ajiyarka da kake a wani asusun banki. Kuma banki ya fitar da tsari na harkar kwamfuta da komai kasa, ba kamar da ba ne da ake manual recording a passbook. Yanzu komai kasa suru bankin ka za ka ga abin da kake tarawa, kai ma kan kana tarawa za ka ga nawa ka tara. To a ƙarshe bayan ka ritaya wannan kuɗi naka za a dama da shi. Dalilin wannan wato ajiya da kake, to kana da dama kuma amfana da abubuwan su da dama. Wannan loan da suke bawa na gyaran gida, loan da suke bawa na siyan plot a gina gida, gida da suke ginawa su bayar kuma ka dinga biya kaɗan kaɗan, to duk waɗannan suna cikin.
A nasa ɓangaren, darakta a bankin ba da lamunin gidaje Dr. Muhammadu Sani Abdu ya bayyana cewar mallakar gida shine abu mafi muhimmanci na biyu bayan samun abinci. Yana mai cewar an samar da rukunin gidajen gwamnatin tarayya jihar Kano, wanda kuma za a ƙara wasu a nan gaba. Dr. Abdu ya ƙara da cewa sun fara da jihar Kano ne saboda yawan al'umma da ma'aikatan da ke da su, domin ganin damar bata wuce su ba, wanda mutum zai iya yin asusun naira 12,000 daga cikin albashinsa wata-wata domin mallakar gida a ɗaya daga cikin rukunin gidajen da suka samar a nan jihar Kano.
To yanzu mun zo ne mu ƙara ƙaimi su civil servant da da Kano ba ta biya, ta biya ta shigo don mu zo mu gina gidaje har mu kai irin abin da mutane za su ji daɗi. Kuma ba a nan cikin garin Kano ba kaɗai, kowace local government muna a ce mun gidaje 500 ko 300 ko 200 wadda duk mutanen mu rahaya wannan asima ɗin ko kuma capital ɗin local government ɗin da wurare. Again kuma duk inda akwai babban makaranta za mu yi wa malaman makarantar gidaje in sun shigo su muna aiki da su, da kuma 'yan makarantar kansu muna da hostel product da za mu iya.
Ta Wani ɓangaren kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar nan ta EFCC ta saki fitacciyar 'yar kasuwar nan Aisha Achimugu cikin sa'o'i 24. Wannan umarni dai ya biyo bayan wani mataki da mai shari'a Oko na yanke kenan a zaman kotun na yau, bayan da ya sa ƙara a taƙaice. Mai shari'a ya kuma buƙaci EFCC da sauran ɓangaren da abin ya shafa da su koma kotu ranar 2 ga watan Mayun bana domin tabbatar da an yi aiki da umarnin. Tun da farko mai shari'a ya koya umarci Aisha Achimugu ta kai kanta gaban hukumar EFCC dangane da binciken da ake akan ta kan zargin badakalar kuɗaɗe. A sakamakon haka ne EFCC ta cafke 'yar kasuwar safiya na Talata a filin jirgin sama nan da Zika da ke Abuja, jim kaɗan bayan dawo wata daga Ingila. Tuni kuma ta babbar kotun a can jihar Edo ke nan da ke zamanta ƙaramar hukumar Akoko Edo ta ayyana tsige shugaban ƙaramar hukumar Taju Alabe da aka yi a matsayin wanda ya saba ma doka. A hukuncin da mai shari'a BA ko yanke a wannan rana ta Laraba, ya umarci babban sufetin 'yan sandan ƙasar nan kai yadda ya bai tukun da ya samar da isasshen tsaro ga shugaban ƙaramar hukumar domin tabbatar da cewar ya koma bakin aikinsa ba tare da samun wani tsaiko ba. Mai shari'a Oko ya ce kotun na da hurumin sauran karar, saɓanin ikirarin da gwamnatin jihar ta yake na cewar kotun baya da hurumin sauran wannan kara. To gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya bayyana cewa akwai yiwuwar ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, inda ya bayyana jam'iyyar ta PDP a matsayin jirgin saman da ya lalace wanda ba zai iya kai shi mun tsira ba a shekara 2027. Ya faɗa haka ne ya wata ganawa da manema labarai, inda ya tsokaci akan yawan sauyin shekar da ake samu ta yan jam'iyyar zuwa wata, inda ya ce jam'iyyar PDP da ke fama da rikicin cikin gida na iya durƙushewa nan gaba kaɗan. Kalaman gwamnan dai na zuwa ne bayan ficewar da wasu 'yan jam'iyyar ke yi daga PDP zuwa APC, ciki da gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori wanda ya koma APC tare da gungun magoya bayansa. Fasto Eno ya kara da cewar yana shirin ganin cewa ya koma jam'iyyar ta APC, musamman ganin yadda babban zaɓen shekarar 2027 ke kara tuwa. Tun a kwanakin baya da gwamnan ya bayyana goyon bayansa ga shugaban kasa Bola Tinubu domin sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Ta Delta, gwamnan Sheriff Oborevwori na da ƙwarin gwiwar cewa tsohon gwamnan jihar James Ibori zai sauya sheka jam'iyyar APC nan ba daɗewa ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a taron addu'o'i da aka shirya a majami'ar mabiya ɗariƙar Katolika ta St. Andrew da ke Otu Javeni a ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu, inda ya jawabi ga mutanen da suka halarci wajen domin karrama marigayi tsohon mataimakin gwamnan jihar Amos Utuama wanda ya mutu yana ɗan shekara 77 a duniya. Sai shekarar gwamnan da wasu manyan jigajigan jam'iyyar PDP zuwa APC da aka yi na 21 ga watan Afrilu ta kasance wani babban sauya harkokin siyasar jihar Delta. Gwamnan ya nuna buƙatar haɗin kai a siyasance domin samun ci gaban da ake buƙata. To shi kuwa Sanata Abba Moro mai wakiltar Benue ta Kudu ya ce jam'iyyar PDP da bata zaɓi tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takara Atiku Abubakar ba, da ta lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekara 2023. A wata tattaunawa da aka yi da shi a cikin shirin siyasa yake na gidan talabijin na Channels a jiya Talata, Sanata Moro ya bayyana zaɓen Okowa a matsayin babban kuskure da dagula dama da jam'iyyar ke da shi na samun nasara a zaɓen. Kalaman Sanata Moro na zuwa ne kwana ɗaya bayan wata magana mai ɗaukar hankali da Okowa a wata da aka da shi a shirin Barka da Safe na gidan talabijin na Arise ranar Litinin, inda ya ce yana da damar zama abokin takara Atiku, yana mai cewa hakan ya ci karo da ra'ayin mutanensa. Yayin da yake tsokaci kan sakamakon zaɓen 2023, Sanata Moro ya kalubalanci tsohon gwamnan na jihar Delta wajen gazawarsa na tabbatar da jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar ta Delta. Tunanin kuma ƙungiyar kwadago ta NLC ke nan ta ce Peter Obi na jam'iyyar Labour baya buƙatar yin ƙawance da jam'iyyar PDP ko samun goyon bayan manyan 'yan siyasa domin samun nasara zaɓen shekarar 2027. Wannan matsi na NLC na zuwa daidai lokacin da ake ta samun kiraye-kiraye na haɗin kan jam'iyyun adawa gabanin zaɓen ƙasa da ke zuwa.
A wata hira da jaridar Punch a yau, mataimakin shugaban kwamitin siyasa na ƙungiyar NC Theophilus Ndowa Bako ya bayyana Peter Obi a matsayin ɗan siyasa da jama'a ke ƙauna, yana mai cewa yana da ƙarfin da zai iya kada shugaban ƙasa Bola Tinubu a matuƙar aka yi sahihin zaɓe. Yayi watsi da batun cewar Obi zai koma jam'iyyar PDP, yana mai bayyana jam'iyyar da yadda take fama da rikicin cikin gida. Ta ɓangaren tsaro, babban hafsan rundunar sojin ƙasar nan Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya ce makiya ci gaban Najeriya su fara ɗanɗana kuɗar sakamakon sababbin hanyoyin dabaru da rundunar sojin ta ƙirƙira domin yaƙi da masu aikata miyagun laifuka. Janar Oluyede ya bayyana haka ne a Bauchin Yakubu jim kaɗan bayan wani gagarumin gwajin ƙwarewa har da makamai da agwa a filin harbi na Victor Kure domin kammala makon horar da rundunar sojin ta ƙasar na shekarar bana. Shugaban rundunar, wanda ya samu wakilcin Manjo Henry Wesley, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta riga ta samar da sabbin makamai don ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda da sauran masu tada ƙayar baya. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da rundunar sojin Najeriya za su tabbatar da cewa canje-canjen da suka yi alkawari sun tabbata a fili kuma ana ganin aikin su a zahiranci. Karfe 7 da mintuna 16, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da kuma Bichi nan jihar Kano. Shiri kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa na ƙetare ake sa kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya aiko da saƙonnin ta dandalinmu na WhatsApp kenan kan lambar waya 09087126715. Tulale maraban ku, bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Haɗaɗɗen Daular Larabawa ta ce ta hana jigilar wasu makamai kenan da aka yi niyyar safarar su zuwa rundunar sojin ƙasar Sudan, wanda ta bayyana hakan a matsayin wani babban laifi, duk kuwa da zargin da ake mata na cewar tana mara dakarun RSF baya a yaƙin da ya shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa. Wannan sanarwa na zuwa ne ƙasa da kwana 4 kafin kotun hukunta wannan laifuka na duniya ta yanke hukunci kenan kan ƙarar da Khartoum ta shigar tana zargin haɗaɗɗen Larabawa da hannu a kisan ƙare dangin da ake a ƙasar ta hanyar goyon bayan dakarun. A cewar ministan shari'a na ƙasar Hamad Saif Al-Shamsi, jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile yunƙurin jigilar kayan yaƙi zuwa rundunar sojin Sudan bayan kama wasu da ake zargi da safarar makaman. Sanarwar bata bayyana suna ɗan da aka kama ba, amma ta fitar da suna wasu da ake zargin suna da hannu a kai, cikin su har da tsohon shugaban leƙen asiri na Sudan Salah Gosh, sai ɗan siyasa mai kusanci da shugaban rundunar sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma wasu 'yan kasuwa na Sudan. Ta gefe guda kuma, Pakistan ta bayyana cewa tana da sahihan bayanan leƙen asiri da ke nuna cewa India na shirin kai mata hari, kuma tabbas a shirye take ta ɗauki fansa, lamarin da ya tada hankula kenan kan yiwuwar ɓarkewa sabon rikici tsakanin ƙasashen biyu da ke da makaman nukiliya. Dangantaka tsakanin New Delhi da Islamabad ta taɓarɓare tun bayan da India ta zargi Pakistan da hannu a harin da ya kashe 'yan yawon buɗe ido a Pahalgam da ke yankin Kashmir da inda yake iko da shi, wanda aka ce shine mafi muni da aka kai fararen hula a yankin cikin shekaru 25. A wata ganawa da ya da bayan fage da manyan hafsoshin tsaro, Firaministan India Narendra Modi ya ba rundunar sojin ƙasar cikakken yanci wajen da martani, kamar yadda ta majiya daga cikin gwamnati shaidawa kafafen labarai na ƙasar. Gwamnatin Pakistan da ta musu cewa tana da hannu a harin. Kwamitin yaɗa labaran ta Taula Tarar ya ce duk wani yunkurin kai hari akan Pakistan zai fuskanci martani mai tsanani.
Kuma sai bayanin harkokin.